Ƙalubalen da muke fuskanta a nan ya haɗa da rashin biyan kuɗin makaranta cikin lokaci, fita da iyayen yara suke da ɗalibanmu wani lokaci ba tare da sanin ba, wani lokaci kuma sai yaran sun dawo late in mun tambaye su sannan su ce mana ai fita suka yi. Wannan kuma yana kawo tawaya da daƙushewa ga karatun ɗalibai.
Jama'a barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga tashar Amhar TV. A wannan makon ma shirin ya samu ziyartar makarantar Abdullahi bin Mas'ud da ke shiyar Bafarawa Estate a jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa, sai ku kasance da mu domin jin irin yadda makarantar suke gudanar da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
اسمي مريم نور سيفا من مدرسة عبد الله بن مسعود 500,000 Estate Sokoto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
اسمي حفصة أبو بكر أرزكا من مدرسة عبد الله بن مسعود 500 Housing Estate Sokoto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تكن آياتي تتلى عليكم وكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم بها تكذبون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي فوزية عبد الرحمن من مدرسة عبد الله بن مسعود Estate Sokoto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Sunana Fatima Aminu Bodinga daga Madrasatu Abdullahi bin Mas'ud 500 Housing Estate Sokoto. Qira'atul Hadis min hadisi Zadu Zawjaini fi ahadisi Sayyid Thaqalaini sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-hadisul 20 ba'da al-mi'a. An Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam dakhala alaiha wa indaha imra'atun qala man hadhihi? Qalat fulanatun tadhkuru min salatiha. قال مه عليكم بما تطيقون فوالله لا يمل الله حتى تملوا وكان أحب الدين إليه ما دام عليه صاحبه. رواه البخاري ومسلم.
Sunana Balkisu Usman Bodinga daga Madrasatu Abdullahi bin Mas'ud 500,000 Estate Sokoto. Ana Abdullahi bin Amr bin As, an karɓo daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhu qala, Allah shi ƙara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce arba'un idza kunna fika, abubuwa guda huɗu idan suka kasance a gare ka, fala alaika ma fataka min ad-dunya, to baka rasa komai ba a duniya. Hafizu amana, riqun amana, wa sidqu haditha, da zance na gaskiya, wa husnu khaliqa, da kyawawan ɗabi'u, wa iffatun fi ɗumi'a, da kamewa a wurin ciyarsuwa. Sahihun, ingantacce ne. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito.
Malam Rabi'u Yusuf Mode Dambuwa, wanda shine shugaban makarantar, ya yi mana ƙarin haske akan yadda makarantar take da kuma abin da makarantar ta ƙunsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Rabi'u Yusuf Mode, shugaban makarantar Madrasatu Abdullahi bin Mas'ud 500,000 Estate Sokoto. Babban tambihin da zan yi shine zan gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, saboda wannan ba iyawan mu bace, taimako ne daga Allah da kuma jajircewa da ƙoƙarin da ɗalibai da malamai suke da kuma 'yan kwamitin makaranta baki ɗaya da sauran iyayen yara. Abin da zan faɗa game da girman Alƙur'ani mai girma shine girman Allah. Ba wani abu da ya kai Allah girma, saboda haka ba wani littafi da ya kai Alƙur'ani girma. Sannan duk mutumin da alkhairi ya zauna cikin zuciyarsa shine Alƙur'ani, to babu wani mutum da ya samu alkhairi na duniya da lahira kamata. Sannan duk wanda Allah ya ba Alƙur'ani ya ga wani wanda Allah ya ba dukiya ya fi shi, to faqad saggar aziman wa azzama sagiran. Haƙiƙa ya girmamar da ƙasƙantaccen abu kuma ya ƙasƙantar da mai girma. Saboda haka shi Alƙur'ani shine littafin Allah, Wanda Allah ya saukan mafiyayyen halitta a cikin wata wanda ya fi kowane wata daraja, a cikin daren da ya fi kowane dare daraja. Sannan kuma duk bawan da anka saukan da wannan Alƙur'ani, to cikin bayi yan uwansa shine mafifici daraja, sai irin mutumin da anka saukan ma da irin abin da anka saukan mishi. Muna gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu damar fahimta Alƙur'ani, kuma ɗalibanmu sun ka fahimci Alƙur'ani. Alhamdulillahi, dukkan komai na rayuwar duniya yana da ƙalubale. Ƙalubalen da muke fuskanta a nan ya haɗa da rashin biyan kuɗin makaranta cikin lokaci, fita da iyayen yara suke da ɗalibanmu wani lokaci ba tare da sanin ba, wani lokaci kuma sai yaran sun dawo late, in mun tambaye su sannan su ce mana ai fita suka yi. Wannan kuma yana kawo tawaya da daƙushewa ga karatun ɗalibai. Sa'an nan bugu da ƙari, akwai wani abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya, shine rashin kula da karatuttukan ɗalibai da wasu daga cikin iyaye suke. Yaron su ya zo makaranta, bai zo makaranta ba, ba su sa abin cikin ransu ba, sai dai kawai su ban malamai da fafatuka. Waɗansu iyaye kuma suna iya nasu ƙoƙari na biyar diddikin karatunsu. To irin waɗannan iyaye muna yaba musu, waɗanda ba su yi kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya sa su ma su riƙa yi, ya sa mana rayukan mu albarka baki ɗaya. Alhamdulillah, mun samu nasarori har waɗanda ban ko iya tuna waɗansu. Ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu ya haɗa da samun bagire na karatu, shine wannan muhallin da muke ciki yanzu na makarantar Abdullahi bin Mas'ud 500 Estate Housing Estate Sokoto, wanda yanzu ba mallaka kowa ba ne, mallaka community ne, mallakan mutanen da suke zaune nan ne. Saboda haka kowa yana da haƙƙi cikin nan. Mallakan muhalli kuma babban nasara ce. Na biyu ya haɗa da samun jajartun malamai waɗanda suke iya ƙoƙarin su dare da rana tukuru suna ƙoƙarin ganin cewa sun yaɗa addinin Allah. Na uku ya haɗa da abin da ya shafi samun babban masallaci, sannan kuma wanda muke gudanar da hamsu salawatu da tafsirin Alƙur'ani da sauran karatuttukan musulunci kamar Umdatul Ahkam da makamantansu. Sa'annan kuma samun ɗalibai masu hazaƙa sosai, waɗanda daga cikinsu akwai waɗanda sun ka haddace Alƙur'ani, akwai waɗanda muke da wasu sun haddace hizib 50, wasu 40, wasu 30, wasu 10, wasu 20, wasu ala ayyata halin kowa gwargwado daidai da nashi. Ana karatun Alƙur'ani nan dare da rana kuma tare da tajwidi. Wasu zaka ji suna karanta Alƙur'ani kamar ka ce idan da za a tadda wasu sahabbai su karanta Qur'ani gaban su, to lallai tabbas wayannan ɗaliban za a musu maki a ce sun yi karatun Alƙur'ani kamar yadda ka ji da kanka. Saboda haka wannan babban nasara ce wadda muke gode ma Allah subhanahu ta'ala. A waye gari a ce an je kiyama ɗalibanka sun yi karatun Alƙur'ani, kai kanka kana iya naka, ai to kaga nasara duk ka same ta. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Jajircewa, shawarar da aka gare ni ga ɗalibai domin jajircewa game da karatun addini shine kamar haka. Na farko, ina kira zuwa ga ɗalibai na su sani yanzu duniya ta wuce inda sun kasanta. Yanzu idan kana da ilimin addini to ka wuce wulaƙanci. Mahi yawancin malamai suna ci ne da addinin musulunci. Sannan kusan in ce yanzu ko baka yi karatun boko ba, idan ka tsaya ka haddace Alƙur'ani, za ka tarar da akwai islamiyoyin da suke ɗaukan malami su koyar da shi, sai su bashi, su yi mashi training, sannan kuma sa shi ya koyar, kuma su bashi kuɗin da gwargwado ko wani ma'aikacin gwamnati bai samu. To kaga wannan kira ne ga ɗalibai na cewa su jajirce. Sa'annan misali na biyu, abu na biyu kuma shine za ka tadda cewa ɗalibai ku daure ku yi ilimi na boko da na addini. A wani malami yana kawo misali ya ce kamar misalin tsairi lahu janahani ya tsiru bihuma haisu ya sha. Kamar misalin mai ilimin boko da na addini, kamar misalin tsuntsu ne wanda yake da fikafikai guda biyu, yana tashi da waɗannan fikafikan duk yadda ya so. Amma idan yana da shi iliminka na duniya shine fiffikenka na hagu, iliminka na lahira shine fiffikenka na dama. Amma idan tsuntsu yana da fiffike ɗaya, da ya ɗaga za a yi saurin kama shi. Saboda haka idan kana da ilimi ƙwara ɗaya, da ka tashi kana magana za a gano cewa kana da naƙashin wani ilimi. Amma idan ka haɗa ilimi guda biyu, to wannan shine zai sa magana kamata zamo kwalliya, ƙayatarwa da kuma fa'ida ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ina kira ga ɗalibai su jajirce su tashi. Duk wanda ya ƙoƙari zai samu, duk wanda ya ƙwanƙwasa ƙofa ya tura za ta buɗe.
Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu ta'ala da mu da ɗaliban baki ɗaya da sauran al'umma ya ba mu ikon riko da addinin musulunci da karatun addini baki ɗaya da aiki da shi.
A nan za mu dakata a cikin shirin Ina Muka Dosa na wannan ranar, sai ku biyo mu a rana ta gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. Tashar Amhar TV, Nuhu Abubakar Dambuwa sunana, nake muku fatan alkhairi.
Ƙalubalen da muke fuskanta a nan